الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, dukan yabo da godiya suna tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna neman tsari a gun Allah madaukakin sarki daga sharrin kawunanmu, muna neman tsari a gun Allah madaukakin sarki daga sharrin munanan ayyukanmu. Duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya shirye shi ne shirye, wanda ya bata ba mai shirye da shi sai shi. Mun shaida ba abin bautawa bisa cancanta sai Allah, tsira da amincinsa su tabbata ga annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna gode wa Allah subhanahu wata'ala bisa ga tarin ni'imominsa gare mu. Daga cikinsu akwai ni'imar sada mu a wannan lokaci, ba don komai ba sai don bayanin gaskiya da kuma ƙarfafa gaskiya da mai da ƙarya da kuma wato ladabtar da ma'abotanta da abin da ya tabbata wato na gaskiya daga cikin littafin Allah da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Kamar yadda sanarwa ta gabata, duk da ta zo a ƙwararren lokaci, lallai a daidai wannan lokaci za mu gabatar da wani darasi mai taken Raddul Imam al-Ash'ari alal Ghirri Tijjani Maɗatai, wato martanin al-Imam al-Ash'ari ga yaudararren Batijjani Maɗatai, wato Abubakar Muhammad Thani Maɗatai Kano, ɗaya daga cikin matasan malaman Tijjaniya da suke motsi a yanzu a Kano. Mun kira wannan martani ko mun danganta wannan bawan Allah da yaudararren Batijjani ne, muka ce yaudararre saboda wasu dalilai masu yawa. Daga cikinsu akwai watakila batun Abdul Jabbar da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa yana daga cikin sabubban ƙara bayyanarsa, musamman ma ga ma'abota sunna wanda suke nesa gabarin Kano. Watakila wannan sanayyar da ya samu a tsakanin ma'abota sunna a sakamakon batun Abdul Jabbar watakila yana daga cikin dalilan da ya sa yake ƙara girman kai da ƙara jiji da kai da ɗagawa da ganin cewa babu wani abin da zai iya gudana na da'awa ba tare da ire-irensu ba, ko kuma babu wata nasara da za ta tabbata da za ta iya zama tabbatacciya wato ga addinin musulunci in ba tare da goyon bayansu ba. To wannan watakila yasa yake ɗaukan kansa a matsayin wanda su ne masu faɗa a ji, ko kuma za su iya faɗa a ji ko ana so ko ba a so. Wannan dalili na farko kenan. Kaga wannan batun sai ya zama ya yaudare shi, shi kuma sai ya yaudaru da haka. Saboda idan aka ce algirru shine man yankhadi'u iza khudi'a, shine wanda zai iya yaudara idan aka yaudare shi. Saboda haka wannan batu na Aljabbar sai ya yaudare shi, ya ɗauka shi ya kai wani mataki alhalin kamar waninsa yake wajen rashin kima da rashin daraja idan aka yi la'akari ko idan ana maganar masu daraja da kima, ko idan ana maganar masu ilimi da hikima. Abu na biyu, zai iya yiwa watakila toɓuwar fage na da'awa ta fuskar yi wa ire-iren raddi da matsa musu lamba wajen yi musu raddi, to shine suke ganin cewa to ai yanzu sun kai matakin da sun fi ƙarfin raddi. Su san watakila tasiri na maja shine abin da ya haka ba, shi yasa Ita kanta maja, ko da ana duba abubuwan da ta zo da shi na nasarori, to lallai abubuwan da ta zo da shi ga waɗanda suka jagorance ta na hasara yana da yawa sosai da sosai. Daga ciki akwai ɗaga ƙafa ga barin mabarnata da yayi halayensu da yi musu martani, balma da abuta da su da rufa-rufa gare su da ma ziyartar su da ma ƙulla tarurruka a gayyace su, da ma nuna cewa babu wata nasara za ta iya tabbata ko kuma take tabbata ba tare da sa hannunsu ba. To wannan saboda haka sai sa sai ya zamto sun yaudara da kansu, sun zama yaudararru, su ga sun fi ƙarfin kowa. Saboda mai? Saboda fage na da'awa ya toku gabarin yi musu martanin da ya cancance su. Fage na da'awa ya yi nesa gabarin fuskanta su irin fuskantar da ta cancance su. Saboda haka sai su ga cewa su babu wani kangararre kuma bayansu, ba wasu kangararru kuma bayansu, ko kuma sun gagara, alhali duk wani wanda ya gagara ƙyale shi aka yi. Saboda haka watakila wannan abu na gaba daga cikin dalilan da watakila ya sa ya zama har ya zama yaudararre haka, akwai bankamawar wato jama'a ɗariƙarsa na cewa babu wani matashi wanda yake motsi, ya fara motsi a ɓangaren da'awa kuma ya fara motsi a ɓangaren wallafe-wallafe, duk da abin da yake tare da wallafe-wallafen nasa na sahar fasaha da kwashe-kwashe, ba tare da fuskantar da maganganu bisa mafuskantansu na asali ba, ba tare da haɗa bakin maganganu haɗawa ta ilimi da kuma ciro abin da ya kamata a ce an ciro na hikima da abin da duk dai waɗannan haka, duk tare da abin da yake cikin wannan rubutun nasa na kuma baya da sauransu. Kuma duk da haka su suna ga shi mutum ne wanda ya abu na, saboda haka dole ya ji ya fara yaudara da kansa. Ƙari akan wannan, wannan bankamawar bata tsaya akan jama'ar ɗariƙarsa ba, hatta wasu daga cikin maraunata masu rauni daga cikin ma'abota suna da haɗin kai, ko kuma wanda suke idda'in sunna, da suka yi ta zizita shi, suka yi ta bankama shi, musamman raddin da yawa Abdul Jabbar da sauransu. Raqul Afwab, ina tsammanin ba na manci ba, raddin da yawa yi wa Abdul Jabbar, da dama daga cikin wasu wanda suke idda'in sunna mun iske hotunan su a wajen gabatar da wannan littafi. To kaga wannan sai ya ji cewa babu wani fa kangararre fa in ba shi ba, babu wani wanda ake magana sa ba in ba shi ba. Saboda haka yan uwa, wannan watakila yana daga cikin dalilan da yasa har ya kai mataki ta kangara da yake ganin ya kai ya iya cire wata fatawa da za ta iya bayani dangane da abin da ya shafi wato halatta jinin wani musulmi, musulmin ma ba gama garin musulmi ba, bal malami daga cikin malaman da suke kira zuwa ga tafarki na gaskiya, zuwa ga tafarki na sunna. Duk da cewa martanin da za mu yi masa a wannan wajen raddul Imam al-Ash'ari ne fil ghirr Tijjani matsatai, raddin Imam al-Ash'ari ga yaudararren batijjani matsatai fi mas'alati istiwa'i Allah ala al-arsh, akan mas'alar ko batun daidaiton Allah subhanahu wata'ala kan al'arshi. Wannan martanin zai ƙunshi akalla abubuwa kamar haka. Na farko, wane ne al-Imam al-Ash'ari? Na biyu, barrantar Imam al-Ash'ari daga Ash'ariya, wadda shi kansa Madate yake jingina kansa zuwa gare ta. Domin ina tunanin in ba na mance ba, ko a cikin wancan littafin nasa na Raqul Aswab, na tsammana a cikin a ƙarshe bayan ya gama kawa sunansa sai ya ce al-Ash'ariyu aqidatan wal Malikiyyu madhhaban wat Tijjaniyyu tariqatan. Wato shi ba Ash'are ne a aqida, ba Malike ne a mazhaba, sannan ba Tijjani ne a tafarki ko kuma a dariƙa. To anan zai yi kyau idan mun tabbatar da barrantar Imam al-Ash'ari ma daga asha'irar da shi yake jingina kansa zuwa gare ta, bal ma da waninsa. Sannan abu na gaba, ingancin Wato dangantar littafin al'ibana ga Imam al'ash'ari, wanda duk wani ba ash'ari a duniyan nan ba abin da ya tsole masa ido na a ce Imam al'ash'ari a ƙarshen rayuwarsa ya rubuta wani littafi da ake ce masa al'ibana an usulud diyana ko al'ibana fi usulud diyana, wanda littafin yake magana dangane da aƙida ta ma'abuta gaskiya, aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a, aƙidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da wanda suke yi su da kyautatawa, aƙida ta jagororin musulunci, aƙida ta Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, Imam Ahmad bin Hanbal. To wannan yana ɗaga musu hankali, yana hana su nutsuwa, yana hana su daɗin bacci. An samu daga cikin 'yan bid'a tun tale-tale wanda sai ƙoƙarin su yanke alaƙar Imam al-Ash'ari da wannan littafi ɗin, su tabbatar da shi ga waninsa ko kuma su tabbatar da ƙarya jingina masa aka yi, su kore ingancin jinginar littafin gare shi. To amma ba yadda za a yi, ma'abota tarihi daga cikin malamai, ma'abota hadithi daga cikin malamai, ma'abota fiqh daga cikin malamai, kai ma'abota ilimi da fahimta daga cikin malamai daga kowane zango bayan Imam al-Ash'ari, wato da kowane zango bayan Imam al-Ash'ari sun tabbatar da jinginar wannan littafin ga Imam al-Ash'ari. Ba ma kaɗai jinginar littafin gare shi ba, hatta da cirato wani sashi daga cikinsa a yayin martani ga 'yan bida'a da son zuciya akan batutuwan da suka saba ma abuta suna da haɗin kai. Abin ma bai ma tsaya a nan ba, bal ma sun tabbatar da shi a rubutu na zube kamar yadda suka tabbatar da shi a rubutu na waƙe. To kaga duk abin da ya shiga rubutu na waƙe, duk abin da ya shiga rubutu, to lallai abu ne matabbaci wanda kore shi yana da matuƙar wahala. To ina ga kuma a ce bayan rubutun kuma a ce ya shiga cikin waƙe, waƙen da ake haddace shi a sauƙaƙe, kuma ake wato ake cirato shi daga jama'a zuwa jama'a, daga jama'a zuwa jama'a. Saboda haka wannan ɗan takaitaccen zama zai tabbatar da haka. Sannan abu na gaba, ƙoƙarin kawowa maganganun da shi wannan yaudararren batijja ne matsatai ya kawo dangane da abin da ya shafi istiwa'i a cikin wani littafinsa mai suna Awasimul Ummatul Muhammadiyya min Qawasimul Wahabiyya, min Qawasimul Wahabiyya, min Qawasimul Wahabiyya, lalle kamar yadda yake, wanda ya kira shi da Aqta'ul Wahabiyya fi haqqillahi wa haqqi rasulihi sallallahu alaihi wasallam, wai kurakuran wahabiyawa dangane da haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To za mu dan cira to wani dan sashi kaɗan a game, sai mai masa martani a game. Wannan kusan shine abin da zai wannan zama zai kunsa. Abu na farko, wane ne Imamul Ash'ari? Imamul Ash'ari, ɗan uwa, ko in ce fa'ida ta sanin malami ko tarjamar malami tana da yawa sosai da sosai. Na farko, sanin shi wane ne shi. Na biyu, sanin mecece aƙidarsa. Sannan kuma sanin wace gudumawa ya bayar a fage na addini. Yawwa, sannan abu na gaba, wato sanin yaushe ya rasu, wace irin gwagwarmaya ya yi. A cikin wannan akwai ba da dama ga wanda ya san wannan, ko kuma akwai wato zaburarwa ga wanda ya tsaya akan wannan wajen shi ma sanin wace mafuskanta ko kuma wata matafiya ya kamata ya ɗauka, domin shi ma ya ba da gudumawarsa kamar wanda suka gabace shi suka ba da gudumawarsu. Shi yasa ma'abota suna da haɗin kai suna lura sosai wajen sanin tarihin waɗanda suka gabace su domin su koya ko su yi koyi da su akan abubuwansu, akan abubuwan da suke ɗore da shi, suke ɗore a kansa na alkhairi, domin kuma su nisanci abin da suka ɗoro a kansa wato na kuskure. Saboda haka ‘yan uwa, shi al-Imam al-Ash'ari shine Ali ibn Isma'il, Ali ibn Isma'il ibn Ishaq ibn Salim ibn Isma'il ibn Abdullah ibn Musa ibn Abi Bardata ibn Musa al-Ash'ari. Wannan ita ce takaitacciyar nasabarsa. Ma'ana nasabarsa tana kaiwa zuwa ga sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, Abu Musa al-Ash'ari.
An haife shi a shekara ta 260. Malamai da dama an samu daga cikin malamai ma'abota tarihi da ma'abota hadisi wanda suka yi menene, wanda suka yi masa, suka yi masa, suka yi masa, suka ba da tarihinsa. Ashe ba ɓoyayyen mutum ba ne, sanannen mutum ne, malami ne, ƙasun gumin malami. Ibnu Asakir ad-Dimashqi ya ba da tarihinsa a cikin littafinsa na At-Tabi'in. Mun gane ko? Sannan kuma Al-Khatib Al-Baghdadi ya ba da tarihinsa a cikin Tarihu Baghdad, Tarihu Baghdad. Sannan Ibnu Khalikan ya ba da labarinsa a cikin Wafayatul A'yan. Sannan Ibnu Kathir ya kawo sashi na tarihinsa a cikin Al-Bidaya wan Nihaya. Sannan Tajuddin As-Subki ya kawo tarihinsa a cikin Tabaqatul Shafi'iyyah al-Kubra, kamar da Ibnu Farhun Al-Maliki ya kawo shi a cikin Ad-Dibajul Madhhab fi A'yan al-Madhhab. Haka kuma an samu daga bayansu waɗanda suka kawo tarihinsa da yawa sosai da sosai, waɗanda ambatansu ba zai yiwu a taƙaice su a nan ba. Duk waɗannan malaman sun tabbatar da me? Sun tabbatar da samuwarsa, sun tabbatar da samuwarsa. Kuma kamar yadda suka tabbatar da cewa lallai haƙiƙa shi Imam Al-Ash'ari ya yi karatu a wajen malamai mabambanta, kama daga cikin malamansa na hadithi, malamansa na fikihu, sannan ma balma da malaman da ya ɗauki ilimin magana a wajensu. Bal ya ɗauki ilimin magana a wajen mijin mahaifiyarsa, wanda shine Shekul Mu'tazila na lokacinsa, wanda ake ce masa Abu Ali Aljaba'i ko Aljubba'i, kamar yadda wasu suke faɗa. Ya ɗauki ilimin magana a wajensa, bal ya kai makura a cikin al-i'tizal, wato mu'tazilanci, sai da ya kai mataki na shakka. Mun gane ko? Tunda waɗancan malamai da ambatansu ya gabata sun kawo tarihin cewa sun tabbatar da cewa ya yi kimanin shekaru 40 yana cikin mu'tazilanci. Kun ga wanda ya samu kansa a cikin shekaru 40 yana cikin aƙida irin ta mu'tazila, ba almajiri ba ne a cikinta, ba ka ce ma mujarradin malami ba ne a cikinta, bal mujtahidi ne a cikinta, bal ma su ake bi, jagora ne a cikinta. Tunda yana iya ya muƙabalanci Shekul Mu'tazila, ya buduro masa da tambayoyin da ba zai yi amsawa ba. Wanda wannan salo nasa na buduro da tambayoyi shine salon da ya kai shi tsira ga barin mu'tazilanci, domin wannan salon shine ya fara kai shi zuwa ga shakka. Dama kuma ma'abota mantiq da falsafa, ai dama galibi ba wanda ya kai su abin da ake cewa at-tahayyul, ba wanda ya kai su contradictions, ba wanda ya kai su shakka, skepticism, ba wanda ya kai su. Da ka same su ma'abota shakka ne ta inna naha, saboda abin da suke dorar tafiya a kansa ra'ayi ne, shi kuma ra'ayi mai sauyawa ne. Shi yasa Imamu na Malik, kamar da aka rawaito daga waje, aka rawaito asar daga wajen sa, yanzu duk wanda ya zo mana ya fi mu kyan ra'ayi, sai mu ce za mu bar maganarsa, za mu ɗauki maganarsa mu bar maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko maganar magabata na ƙwarai. Duk wanda ya zo ya kyautata mana ra'ayinsa, sai mu ce za mu yasar abin da muka sani na asali mu bi ra'ayinsa. To duk wanda yake tafiya akan ra'ayi da son zuciya, to yana nan zai samu wani wanda ya bi shi ƙawata ra'ayi da ƙawata son zuciya, sai ya bi shi. Yana bisa zai ƙara gani, zai ƙara ganin waninsa, kuma zai ƙara yau yana can, gobe yana can, jibi yana can, babu nutsuwa a ciki. Lallai hakika nutsuwa tana cikin riko da littafin Allah subhanahu wata'ala da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma wato fahimtar magabata na ƙwarai wanda suka riga menene, wanda suka riga suka gabata, da wanda kuma suke bin tafarkin su da kyautatawa. Domin wanda suke bin tafarkin su da kyautatawa, zaka samu suna nisantar ra'ayi, suna nisantar dogaro da tunaninsu da hankalinsu wajen fahimtar wahayi, suna ƙoƙarin miƙa wuya da kuma ƙoƙarin biyayya ga abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar, ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, ga abin da magabata na ƙwarai suka fahimta, da kuma abin da shari'ar musulunci, wato da abin da shari'ar musulunci take hukuntawa ko kuma ta hukunta, da abin da wato take shari'ar musulunci ta hukunta.
Saboda haka yan uwa, lallai hakika Imam al-Ash'ari ya ɗauki ilimi na fanni kala-kala, wanda ya kai ga har ɗaukan, wato har ya kai ga ɗaukan ilimi na magana a wajen shi wancan wato mijin mahaifiyarsa. Shi yasa yana daga cikin abin da za mu iya fahimta a nan mai matuƙar muhimmanci shine wato mutane su dinga haƙuri da me, su dinga haƙuri da matekunsu, su dinga riƙe su, su dinga haƙuri da su, matakar sun san akan alkhairi suke kuma a dora kan alkhairi suke. Domin mu san irin mutanen da san wasu mutane matansu za su je su aura gaba ba. Zai iya yiwa su je su auri wasu mutane waɗanda ma'abota bid'a ko shirka ko ma'abota wata aƙida wadda ta saba ko wata tarbiyya wacce ta yi nesa gabarin musulunci. To kuma mu san ƴaƴansu a wace irin tarbiyya kuma a sakamakon zuwan mahaifansu waɗancan gidajen, ƴaƴansu dole su ziyarce su, akwai lokacin da su ziyarce su, ba san akan wani irin wata ɗabi'a za su ɗori akai ba, ko wata aƙida mazajen iyayensu za su ɗora su akai ba. Wannan al'amari ne mai matuƙar muhimmanci sosai da sosai, wanda ya kamata a ce wato ‘yan uwa Ahlus sunna wal jama'a suna lura da shi. Sannan Imam al-Khatib al-Baghdadi yake cewa Abul Hasan al-Ash'ari al-mutakallim sahibul kutub wa tasanif fi ar-radd ala al-mulhida. Yace Abul Hasan al-Ash'ari al-mutakallim shi yana cikin mutanen da aka san su da magana, ma'ana mutanen da suka riki ilimi na magana, suka riki falsafanci, suka riki duk abin da zaka iya mantiq da duk abin da zaka iya ambata a wannan sashi din. Yace sahibul kutubi wat tasanif fi radd ala al-mulhida, shine ma'abocin littattafai da wallafa wallafa wajen raddi ga mulhida, wa ghairihim min al-mu'tazilati war rafida, da wasunsu daga cikin da waninsu daga cikin mu'tazilawa da rafida, wal jahamiyyah wal khawarij, da jahamiyawa da kuma khawarij, wa sa'ir asnaf al-mubtadi'a, da sauran nau'uka na yan bid'a, kamar yadda ya zo a cikin tarihu Baghdad. Lallai hakika Abul Hasan al-Ash'ari yayi raddi ga mulhidai wajen tabbatar da samuwar Allah subhanahu wata'ala da kuma kaɗaitar Allah subhanahu wata'ala da halittar halittu, wato halitta halittu, da kuma kaɗaitar Allah madaukakin sarki da cancantar bautar bayinsa. Yayi wannan raddinsa sananne ne a wannan ɓangare ɗin. Sannan bayanin karkacewar mulhidai a wannan ɓangare ɗin shi ma sanannen al'amari ne. Balle kuma raddinsa ga mu'tazilawa, kasancewarsa na malamin da ya yi shekaru kimanin 40 a cikin mu'tazilanci, malami ne a cikin mu'tazilancin, balma jagora ne a cikin mu'tazilancin. To kaga wannan inda zai bayyana gaskiya, zai yi martani ga ƙaryar da ya gabata yana kanta, balma mai taimakonta ne, to lallai sai ya fi kowa tasiri wajen haka. Kuma wannan martani sai ya fi ɗaci ga mu'tazila sama da martanin waninsa. Kamar yadda kuma lallai raddinsa ga rafida shi ma tabbataccen al'amari ne, da banka ɗaya hannunsu, banka ɗaya halayensu, shi ma wannan tabbataccen al'amari ne. Haka jahamiya, haka kawarijawa, bai bar kowa daga ciki ba. Wannan kuma hali ne na malamai magabata na ƙwarai, suna bayanin gaskiya da dalilinta a gwargwadon buƙata. Sannan Tajuddin Subuki, kamar yadda ya zo a cikin Tabaqatu Shafi'iyyatul Kubra, yake cewa Abul Hasan al-Ash'ari Kabiru ahli sunnati ba'da al-Imam Ahmad bin Hanbal, ba'da al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Yace babba ne a cikin ma'abota ahli sunna, ma'abota sunna bayan Imam Ahmad dan Hanbal. Yake cewa wa aqidatuhu wa aqidatul Imam Ahmad rahimahullahu wahida, aqidarsa da aqidar Imam Ahmad aqida ɗaya ce, la shakka fi dhalik wala irtiyab, babu shakka a cikin haka, babu kokonto. Wa bihi sarraha al-Ash'ari fi tasanifihi, da wannan batu Imam al-Ash'ari shi ma ya fayyace ko ya bayani a cikin wallafe-wallafansa, wa zakarahu, kuma ya ambaci haka din. Mun gane ko? Wa zakarahu fi wa zakara dhalika wa zakarahu fi ghairi ma marratin anna aqidatahu Hiya aqidatul Imam al-Mubajjal Ahmad. Ya ambata sama da sau ɗaya cewa lallai aqidarsa ita ce aqidar Imam Ahmad. Saboda haka a wannan gurbi din shi yasa ɗan uwa, idan aka ce malam wane shine malam wanan gari kaza, ko malam wane shine malam wanan ƙasa kaza, misali a ce malam wane shine Ibnu Taymiyyah Najeriya, ko malam wane shine Ibnu Usaymin din Najeriya, ko Ibnu Usaymin din Afirka, ko malam wane shine Albanin Najeriya, ko kuma shine Albanin Afirka, ko Albanin Turai, ko wani makamancin haka. Abu na farko da ya kamata a fara dubawa shine, shin aƙidar wannan malamin da manhajinsa sun dace da aƙidar malamin da aka ce aka siffanta shi da shi ko aka danganta shi da shi? Wannan a mataki na farko kenan. Ba wai za a duba fannin da ƙwarewar wannan malamin don cewa wancan malamin ya ƙware a ɓangaren hadisi, to saboda haka wannan shi ma ya ƙware hadisi, saboda haka wannan malamin shine wancan malamin a nan. Wannan ba shi ba ne abin la'akari ga wajen ma'abuta ilimi da hikima da fahimtar addini ta hakika. Saboda wancan malamin ba shi da abu da yake tutiya da shi, ba shi da mafi darajar al'amari a tare da shi, wataƙila da ya fi ba shi mahimmanci ta fuskar karantar da shi, ya fi ba shi kariya sama da aƙidarsa, domin ya san ita ce mai tseratar da shi a ranar tashin kiyama, ita ce abar da ta bambanta shi da waninsa a cikin 'yan yau da 'yan jiya. Domin zai iya yiwa a 'yan yau akwai wanda ya ɗara shi faɗin ilimi a fannin da yake, in fannin fiƙo ne ya ɗara shi faɗin ilimi, in fannin hadisi ne ya san ya fi shi faɗin ilimi. To amma abin da yake dubawa ko yake gadara da shi a wannan fanni ba shi da shi wannan wanda ya fi shi faɗin fanni, faɗin ilimi a hadisi, faɗin ilimi a fiqh, bai fi shi kyan aƙida da kyakkyawan manhaji ba. Wancan malamin hankalinsa, wato ransa a natse yake, domin ya san bai fi shi mafi muhimmancin al'amari ba. To kun ga kenan wannan ɓangare shine ɓangare mafi muhimmanci da wannan malami zai tutiya da shi. Saboda haka duk wani wanda za a zo a kamanta shi da shi, to shi ma a matakin farko dole a fara tantance aƙidarsa da manhajinsa. Shin aƙidarsa da tafarkinsa sun yi ɗaya da wancan malamin ko ba su yi ba? Idan aƙidarsa da tafarkinsa sun ɗaya, to kun ga an fara ɗaukan hanya kenan na ƙoƙarin a ce malam wani shine malam wanan gari kaza, ko shine malam wanan jiha kaza, ko shine malam wanan ƙasa kaza, ko shine malam wanan yanki kaza. Saboda haka kun ga a nan wajen Tajuddin Subuki yake cewa Imamul Ash'ari shine wato mafi girma a cikin Ahlus sunna wal jama'a, ko babba ne a cikin Ahlus sunna wal jama'a bayan Imamu Ahmad. Sai ya ce aƙidar sama ita ce aƙida ta Imamu Ahmad. Bal Imamul Ash'arin ma shi da kansa ba a gurbi ɗaya ba ya tabbatar da cewa aƙida ta fa irin aƙida ce ta Imamu Ahmad. To kun ga wannan ma za mu yi tsintar abu na biyu, za mu fahimtar abu na biyu. Malam wane da ake jingina shi da cewa shine malam wanan gari kaza ko ƙasa kaza, shin ya ce shi aƙidarsa da manhajinsa irin na malam wanan da ake jingina shi a can ne? To kun ga wannan shi ma idan ya faɗa ya amsa haka, to sai a duba a gani a tantance, shin tabbas aqidar tasa da ta malam wanan can din ɗaya ce ko ba ɗaya ba ne, manhajin su ɗaya ne ko ba ɗaya ba ne. To in ba ɗaya ba, to sai a ce malam wane kai haƙuri, lallai kai ba malam wanan nan ba ne, wato kai baka yi kama da malam wanan can da ake danganta ka da shi ba. To saboda haka yan uwa, wannan duk sakamakon karatu na aqida da karatu na manhaji, lallai a sakamakon haka ake iya fahimtar irin waɗannan abubuwa, sakamakon kasancewarsu abubuwa masu matuƙar muhimmanci sosai da sosai. Abu na biyu shine dawar Imam al-Ash'ari daga al-I'tizal, wato mu'tazilanci zuwa aqida ta salaf. Hakika wannan tabbataccen al'amari ne, Ibnu Azra ya tabbatar da haka, yake cewa inna Abul Hasan al-Ash'ari kana mu'taziliyan, lallai Abul Hasan al-Ash'ari da ya kasance ba mu'tazili, wa innahu aqama ala al-mazhab al-i'tizali 40 sana, ya tsaya Ya wanzu akan mazhaba ta mu'tazilanci shekaru 40. Wa kana lahum imaman, gare su ya kasance jagora. Thumma ghaba 'anil nasi fi baitihi kamsata ashara yawman, sai ya koyi gabarin mutane a gidansa na kimanin kwana 15. Fa ba'da dhalika karaja ila al-jami' bil Basra, bayan haka sai ya fito wani masallaci a Basra. Fa sa'ida al-minbara ba'da salati al-jum'a, sai ya hau kan minbari bayan sallar juma'a. Wa qala, sai ya ce: ma'ashiran nas, ya ku mutane, inni taghayyabtu ankum fi hadhihi al-muddati, fi hadhihi al-mudda, lalle ni na buya ne gabarin ku a dan wannan lokaci da ba ku gani na. Li'anni nazartu fatakafa'at indi al-adilla, domin ni na yi dubi, na yi nazari, sai dalilai suka yi hannun riga gare ni. Walam yatarajjah indi haqqun ala batilin, wato gaskiya bata yi rinjaye akan ƙarya ba a wajena. Wala batilun ala haqq, haka ƙarya bata yi rinjaye akan gaskiya ba, gaskiya bata yi rinjaye akan ƙarya ba, ƙarya bata yi rinjaye akan gaskiya ba. Fastahdaitu Allah ta'ala, sai na nemi shirarwa ta Ubangiji. Fahadani ila ma awda'tuhu fi kutubi hazi, sai wato wannan shari'a din da Allah subhanahu wataala ya shirya da ni gare ta, sai na sanya ta ko na yi bayanin da a cikin waɗannan littattafai nawa. Mun gani. Wankala'tu min jami'i ma kuntu a'taqiduhu, ya ce saboda haka yau na tube duk abin da na kasance nake aqidanta shi, na yi jifa da shi, na yi jifa da shi, na tobu gabarinsa. Kaman kala'atu min thawbi hadha, kamar yadda na tobu daga wannan tufafina. Wan khala'a min thawbin kana alaihi wa rama bihi, sai ya tobu ga wani tufafi da yake tare da shi, yayi wurgi da shi, ya jifa da shi. Wata ba'al kutuba ila nas, sai ya miƙa littattafan zuwa ga mutane. Saboda haka a cikin littattafan da Imam al-Ash'ari ya bayar wa mutane akwai Allam, Kitabul Lam, akwai kuma Al-Ibana an Usulud Diyana, ko kuma Al-Ibana fi Usulud Diyana, domin littafin ya tabbata da suna guda biyu: Al-Ibana an Usulud Diyana, ko kuma Al-Ibana fi Usulud Diyana. Duk ya tabbata a wajen malamai da waɗannan sunaye ɗin. Saboda haka kun ga wannan ya tabbata a cikin littafin At-Tabyin na Ibn Asakir, mun gane ko, wanda shine mafi shaharar mutanen da suka yi riwaya ko suka rawaito ko suka hakaito tarihin Imam al-Ash'ari, kamar yadda kuma ya tabbata a wajen Ibn Khalikan a cikin Al-Wafayat, mun gane ko, Wafayatul A'yan kenan nasa. Saboda haka wannan batun kuma wannan kisar kuma har ila ta tabbata a cikin Al-Bidaya wan Nihaya ta Ibn Kathir. A dai takaice yan uwa, duk wani wanda ya hakaito tarihin Imam al-Ash'ari ya hakaito tarihin rayuwarsa cewa ya yi rayuwa a cikin mu'tazilanci, kamar yadda kuma ya bar mu'tazilancin ya koma aqidar magabata na ƙwarai, wato ya koma aqida ta Ahlus Sunna wal Jama'a. A dai takeice yan uwa, Imam Zahabi ma kamar yadda ya tabbata cikin Al-Ulu li Ali al-Ghaffar, shi ma ya tabbatar da wannan batu, kamar yadda Imam Subuki a cikin Tabaqatu Shafi'iyyatul Kubra shi ma ya tabbatar, haka shi ma Ibn Farhun a cikin Ad-Daibaj shi ma ya tabbatar. A dai takeice yan uwa, Imam Ibn Kathir yake cewa zakaru li Shaykh Abul Hasan al-Ash'ari thalathata ahwal. Malamai ma'abota tarihi da ruwaya sun tabbatar, sun ambata dangane da Abul Hasan al-Ash'ari, sun tabbata, sun ambata masa yanayi guda uku da ya samu kansa a ciki. Awwaluha, yanayi na farko, halul i'tizal allati raja'a anha la mahala, shine halin da ya samu kansa na mu'tazilanci, na i'tizali wanda ya dawo ga barinsa ba makawa. Ibn Kathir ya tabbatar da cewa lallai ya dawo ga barin wannan hali na mu'tazilanci. Wal halu thani, hali na biyu shine ithbatu sifat al aqliyyati saɓa, wato tabbatar da siffofi na hankali ko wanda hankali ya tabbatar da su guda bakwai. Siffa ta alhayatu wal ilmu wal qudratu wal iradatu was sam' wal basr wal kalam. Mala ya ci gaba da cewa ya ce wa ta'awilul khabariyyati kal wajhi wal yadayn wal qidam was saq wal haw dhalik, da kuma yin tawilin siffofi na labari wanda Allah subhanahu wataala ya ba da labari akan su, kaman siffa ta fuska da hannaye da diddige da kuma kwanji da sauransu. To waɗannan siffofi ma kuma da shi Imam al-Ash'ari ya tabbatar guda bakwai, ba wai ya dogara ba ne a bisa dalilai na ciratowa, wato dalil al-adillatul naqaliyya, a'a, ya dogara da su a bisa al-adillatul aqaliyya, dalilai na hankali. Shin shine ma wanda ya fara tabbatar da waɗannan siffofi din? A wanda ya fara tabbatar da wannan siffofi shine sunansa Muhammad Kullab, wanda ake danganta mabiyansa da al-Kullabiyya, wanda su suke wannan zama da yayi na wucin gadi sai ya tafi akan wannan mazhaba ta menene? Mazhaba ta tabbatar da siffofi guda bakwai wanda hankali ya tabbatar da su, su ma ba dalilai ba ne na shari'a, ba dalilai ba ne na shari'a suka tabbatar da su a wajen su, a dalilai ne kawai na hankali. Domin me? Domin su tsere cewa mu'tazilawa da kuma jahamiyya daga cin al-mu'attila masu korewa Allah subhanahu wataala wato siffofi, wanda su dama suna korewa ne gaba ɗaya. To a yanzu su kuma a bari su me? Bari su kasance shi kuma bari su tabbatar da guda bakwai sai su kore sauran. To saboda haka su ma waɗannan suna menene? Suna cikin al-mu'attila din. Su kullabiya suna cikin me? Suna cikin al-mu'attila a mataki na farko, domin suna tabbatar da siffofin da hankali ne ya tabbatar da su ba nakali ba. Shi kuma Imamul Ash'ari ya tabbatar da wannan siffofi guda bakwai, sai ya fara kuma tabbatar da wasu siffofi haka, ko ya fara tawilin wasu siffofi. To da wannan ya samu mai, ya samu matsayin aka jingina masa jama'ar da suka bi shi akan wannan ake ce musu al-asha'ira, wanda su suna cikin mai, suna cikin al-mu'awwila, wato masu tawili. Siffa ce ga ta Allah subhanahu wata'ala wacce ƙarfi da yaji za a juya ma'anarta zuwa ga wata ma'ana ta daban. Mun gane? Wadda za a juya ma'anarta zuwa wata ma'ana ta daban. Saboda haka yan uwa, lallai Imam al-Ash'ari ya samu kansa cikin wannan abin nan din, wannan zaman sa na wannan wucin gadi, a wannan zaman nasa ne aka samu wanda suka jingina da shi, wanda ake ce musu al-asha'ira, wanda kuma za mu tabbatar da barranta su, kuma mun riga mun tabbatar da barrantarsa gabarin su, domin ma ya tabbata cewa ya tuba gabarin mu'tazilanci, a ƙarshe ma kuma ya koma tafarki na salaf, shi ba salafe ne. Wal halu thalis, hali na uku shine isbatu dhalika kulli, wato tabbatar da duka siffofin gaba ɗaya. Ma'ana tabbatar da siffofi as-sifatul, tabbatar da waɗannan siffofi guda uku o guda bakwai da suka gabata, da kuma tabbatar da as-sifatul kabariya, siffofin da labari ya zo da su, wanda Allah subhanahu wataala ya ba da labari: kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha. Mun gane duk waɗannan su wanda Allah subhanahu wataala ya ba da labari dangane da su. Mun gane ko? Saboda haka su waɗancan idan kun lura za ku ga siffofi ne wanda galibi suke mai wanda suka koma zuwa ga mai siffofi ne wanda suka danganci zati. Waɗannan siffofi ne duka, waɗannan siffofi ne wanda suke da alaka da mai, suke da alaka da zati. To su sun tabbatar da su ne don saboda samuwarsu yana tabbatar da mai, yana tabbatar da samuwar zati na Allah subhanahu wataala. Rashin su kuma yana menene? Yana kora zati. To tunda ba su kasance da tare da mu'attila ba, wanda malamai suke cewa su suna bautawa gunki ne, domin sun kore wa komai, sun kore komai ga abin bautar su, ji da gani da kaza. Kun ga kenan wannan kamar suna bautawa babu ne ko suna bautawa gunki. Okay, suna bautawa babu ne kawai. Su kuma mushabbiha suna bautawa gunki ne su, domin sun tabbatar da sun siffanta Ubangiji da wasu siffofi na halittunsa wanda Allah subhanahu wata'ala ya riga ya tubu gabarin haka. Allah subhanahu wata'ala ya tsarkaka gabarin haka. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Babu abin da ya kama da shi, shine mai ji mai gani. Ɓangaren na farko na wannan aya din raddi ne ga mu'attila wanda suke, wato raddi ne ga mushabbiha wanda suke siffanta Allah subhanahu wata'ala da bayinsa. Wa huwa samiul basir, mai ji ne mai gani, raddi ne ga mu'attila wanda suke korewa Allah subhanahu wata'ala suna yasa mafiya kyau da siffofinsa ɗaukaka. A dai taƙaice yan uwa da muka lura za mu ga cewa su waɗancan sun tabbatar da siffofi ne na zati, to su kuma galibi kullabiya suna kore siffofi ne na aiki, sifatullahi alfi'liyya, siffofi na Allah subhanahu wata'ala na aiki. Mun gane ko? Wasu daga galibi gaba ɗaya suna kore su ne.
Su kullabiya, su kuma waɗannan, su kuma asha'ira, su kuma suna tawilin su. Mun gane, su kuma suna mene? Su kuma suna tawilin su ne. Saboda haka dai a taƙaice yan uwa, lallai hali na uku shine halin da ya shine na tabbatar da duka waɗannan sufofi, duka ɓangarorin sufofi, abin da yana tabbatarwa Allah subhanahu wataala abin da ya tabbatarwa kansa, ba tare da kamantawa ba, ba tare da yanayintawa ba, ba tare da korewa ba, ba tare da misaltawa ba. Yana tabbatar Allah subhanahu wataala domin Allah shine mafi sanin kansa. Yana tabbatar Allah subhanahu wataala abin da manzansa sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar masa, ba tare da misaltawa, ba tare da yanayintawa, ba tare da kamantawa ba, ba tare da korewa ba, domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine mafi sanin ubangijinsa. Yawa, saboda haka su a wannan gurbi din Imam Al-Ash'ari lallai ya tabbatar da wannan gaba ɗaya. Wannan ita ce aƙidarsa ta ƙarshe, wanda littafinsa na Al-Ibana a ƙarshe ya tabbatar da haka. Saboda haka yan uwa, lallai wannan ya kai ya tabbatar da cewa lallai Imam Al-Ash'ari ya barranta daga wato aƙida ta Asha'ira, ya bar tafarki na Mu'tazilanci, ya bar tafarki na Kullabiyya da tafarki na Asha'ira, wato tafarkinsa kenan, ya koma zuwa ga tafarki na magabata na ƙwarai a ƙarshen rayuwarsa da wallafa littafi na wato Al'ibana an Usulul Diyana. Malamai da dama, duk wani malami da ya tarihinsa kamar yadda da ya gabata, galibi sun tabbatar da wannan littafi gare shi, kamar wanda ambatansu ya gabata. Ƙari akan haka, irin su al-Imam al-Hafiz Abubakar al-Baihaqi ya tabbatar da Al'ibana ga Abul Hasan al-Ash'ari a cikin littafin na Al-I'tiqad wal Hidayah ila Sabil ar-Rashad. Sannan Abul Falah Abdul Hayy ibn Imad al-Hanbali shi ma ya tabbatar da wannan littafin gaba, ya tabbatar da shi ga Abul Hasan al-Ash'ari. Murtada Zubaidi a cikin Ithafu Sadatul Muttaqin bi Sharh Asrar Ihya Ulumuddin shi ma ya tabbatar da wannan littafi gaba, ya tabbatar da wannan littafi ga Imam al-Ash'ari, al-Ibana cewa littafinsa. Kamar yadda Abul Qasim Abdul Malik bin Isa bin Dirbas Ash-Shafi'i ya tabbatar da wannan littafi na Al-Ibana an Usul Diyana ko Usul Diyana ga Imam al-Ash'ari. Bal a cikin littafinsa da yayi wata ke da Azabu an Abil Ash'ari, wato ba da kariya ga Abul Hasan al-Ash'ari gabarin abubuwan da ake ta janganta masa, gabarin wato na wata aƙida mai zaman kanta, gabarin cewa ya rasu bai tuba gabarin wannan aƙida ba, gabarin duk. Sai wannan bawan Allah ya zo mai, sai ya zo ya tabbatar da cewa lallai Imam Abul Hasan al-Ash'ari ya tuba gabarin wannan aƙida din, ya koma tafarki na salaf, ya zama ɗan salafiya, ya fi tafarki na magabata na ƙwarai wajen tabbatarwa Allah subhanahu wataala a duka babin aƙida, ya fi tafarki na magabata na ƙwarai. Domin Al'ibana na Usulul Diyana littafi ne da ya hakaito aqida ta Ahlus Sunna wal Jama'a a galibin babuka, sannan kuma ya faɗaɗa a wasu babukan da suke buƙatar faɗaɗawa, musamman ma babukan da ya san cewa akwai makiya, akwai wato mayaudara da suka yawa a ciki, kamar babi na sunayen Allah mafiya kyawu da sifofinsa ɗaukaka. Kaga akwai samuwar Jahmiyawa wanda su ne na farko masu korewa Allah subhanahu wata'ala dukkan sunayensa mafiya kyawu da sifofinsa ɗaukaka, da yaransu Mu'tazilawa masu dogaro da hankali wajen aikata haka, da yaransu Kullabiya masu tabbatar da wasu siffofi, masu tabbatar da wasu siffofi da kore wasu, sannan da Asha'ira masu tabbatar da wasu da kuma tawilin mafiya yawansu. To ya san wannan ɓangare ɓangare ne mai abin nan, kuma sai ya faɗaɗa a kai domin wato domin wayar da kan al'umma da sauke nauyi da ya ɗoru a kansa, da kuma isar da ilimi, da tsoron kuma tafiya ba tare da ya yaɗa shi ba. Saboda haka a taƙaice ‘yan uwa, lallai wannan malami shi da kansa yake cewa: "I'lamu ma'ashar al-ikhwan", ku sani ya ku ‘yan uwa, anna kitab al-Ibanati an usul ad-diyana, lallai littafin Al-Ibana an usul ad-diyana alladhi allafahu al-imam Abu al-Hasan Ali ibn Isma'il al-Ash'ari, wanda al-imam Abu al-Hasan Ali dan Isma'il ya wallafa shi, huwa alladhi istaqarra alayhi amruhu, shine littafin da al'amarinsa ya tabbata a kansa, al'amarin da littafinsa yawan wato aqidarsa ta wanzu a kansa, ko al'amarinsa ya wanzu a kansa.
Fi ma ya'taqiduhu, dangane da abin da yake aqidan cewa al'amarin Imam al-Ash'ari ta fuskar aqida ya tabbata ne ko ya wanzu ne akan abin da ya wallafa ko cikin littafin da ya wallafa na al-Ibana an usul diyana, kamar yadda wannan magabaci yake faɗa. Wa bihi kana yudinu Allah ta'ala, da shi ne ya kasance yake bautawa Allah, yake bautawa Allah subhanahu wata'ala da shi, ba'da rujuihi min al-i'tizal, bayan dawowarsa gabarin mu'tazilanci, bi mannillahi wa lutfihi, da falala ta Allah subhanahu wata'ala da tausasawarsa. Mun gane, malai yake cewa wa kullu maqalatin tunsabu ilayhi al'an mimma yukhalifu ma fihi raja anha. Lallai duk wata magana da ake jingina masa a yanzu daga cikin abin da yake sabawa da abin da yake cikin wancan littafi na al-Ibana an usulul diyana, lallai ya dawo gabarinta. Wa tabarra ila Allah subhanahu minha, kuma ya barranta zuwa ga Allah subhanahu wataala daga wannan magana din. Wa kaifa wa nassa fihi annahu diyanatuhu allati yudinu Allah subhanahu wataala biha. To ya kake gani, tare da cewa wato alhali ya riga ya nassanta cewa shine abin da yake addini da shi, shine abin da yake bautawa Allah subhanahu wataala da shi. Tunda yayi haka, saboda me za a zo ana jingina masa wasu maganganun da ya riga ya barranta da su, maganganun da ya rawaito ya tabbatar da su, ya tabbatar da cewa wannan ita ce aqida ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ita ce aqida ta tabi'ai, wannan ita ce aqida ta jagororin hadisi wanda suka gabata da wanda suke raye suke kan tafarkin su, ita ce aqida ta Imam Ahmad, Allah ya kare da su gaba ɗaya. Mutumin da ya tabbatar da haka shine kuma za a zo a jingina masa magana da ya baranta da ita tun shekaru mabambanta, shekaru masu yawa. Kun ga wannan ba ƙaramin zalunci ba ne, wannan ba ƙaramin wato rashin kyautatawa ba ne ga wannan bawan Allah wanda ya barantar da kansa tuntuni. Abu na gaba wanda shine na ƙarshe, lallai hakika shi wannan bawan Allah da muka ce Imam al-Ash'ari zai masa martani, to lallai kai tsaye za mu je zuwa ga martanin Imam al-Ash'ari gare shi. Wannan martani na Imam al-Ash'ari kuma ya riga ma ya fara tuntuni. Na farko dai Imam al-Ash'ari ya barranta, ya riga ya barranta da me? Ya barranta daga Asha'ira. Saboda haka matsatai ya zo ya ce al-Ash'ari aqidatan, ba Ash'ari ne aqida, to sai dai in ya samu wata asha'irar, amma ba asha'irar da aka jingina ta a farko zuwa ga Abul Hasan al-Ash'ari wanda ya barranta gabarinta ba tun daga rayuwarsa, da wani littafi wanda Allah subhanahu wataala ya sanya masa albarka, ya hakaito aqidar mutanen kirki, aqidar magabata na ƙwarai, aqidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aqidar sahabbansa, aqidar magabata na ƙwarai tun daga wancan lokacin har zuwa yau. Wannan raddi ya riga ya gabata, sai dai a samu wani al-Ash'ari din a danganta zuwa gare shi, amma ba wannan Imam al-Ash'ari ba. Shi wannan bawan Allah da ake ce masa Abubakar Sani Matsatai ko Abubakar Muhammad Sani Matsatai, a cikin wannan littafin nasa da yake cike da ƙarya, yake cike da wato da kwashe-kwashe da sauransu, kamar yadda galibin 'yan uwa da suka leƙa mafi galibin littafin suka abin nan suka yi masa hukunci a kai, ya kaito magana wacce za mu karanto daga cikin wannan sashin magana ɗin. Maganar da ya hakaito ita ce wai magana ce ta Abul Hasan al-Ash'ari a cikin Al-Ibana an Usulud Diyana, wanda yake cewa wa qala shaykhu ahli sunnati wal jama'a, shehin ma'abuta sunna da haɗin kai, bila munazi, ba tare da mai jayayya kai ba, al-hafiz Abul Hasan al-Ash'ari al-Maliki, al-Hafiz Abul Hasan al-Ash'ari al-Maliki radiyallahu anhu, yake cewa wato ya rawaito yake cewa wa anna Allah stawa ala arshihi ala wajhi alladhi qalahu. Wato wai Allah, Imam al-Ash'ari a cikin al-Ibana, a bisa abinda shi matsatai ya kawo a cikin littafinsa na cewa a cikin littafin al-Ibana an usulud diyana ne wanda aka yi ta hakikinsa daga nuska guda huɗu.
Wanda nuska take Darul Ansar ta hakikin wata wai doktora Fauqiyya, ya hakaito cewa wai Imam al-Ash'ari a cikin al-Ibana ya ce wa anna Allah astawa ala arshihi ala wajhi alladhi qalahu, wai Allah subhanahu wata'ala ya daidaita kan al'arshinsa a bisa fuskar da ya faɗa, wal ma'ana alladhi aradahu, da ma'anar da ya nufata, istiwa'an munazzahan anil mamasati wal istiqrar, wato istiwa'in da ya tsabtata ko kuma ya tsarkaka gabarin shafa, wato ma'ana shafan al'arshi kenan, wal istiqrar da tabbata, wat tamakkuni da samun wajen zama, wal hululi da kuma wato nashawa, wal intiqal da kuma wato tashi da dawowa, wato cirata kenan, tashi da dawowa. Mun gane? Kuma yake magana cewa ya haka to cewa wai shi Imam al-Ash'ari din yake cewa la yahmiluhu al-arsh bal al-arsh wa hamalatuhu mahmuluna bi lutfi qudratihi, cewa wai al'arshi bai ɗauki Allah subhanahu wata'ala ko baya ɗaukan Allah subhanahu wata'ala, bal al'arshin da maɗauka al'arshin gaba ɗaya ɗaukakku ne da tausasawa ta ƙudura ta Ubangiji, wa maqhuruna fi qabdati, wato ababan wato gajiyarwa ne ko kuma risnawa ne ko kuma dankwafarwa ne a cikin wato riko na Allah subhanahu wata'ala. Wa huwa fawqa al'arshi wa fawqa kulli shay, shi yana saman al'arshi a sama da ko ne, a sama da kowane abu. To wannan magana da ya hakaito daga wajen Imam al-Ash'ari, magana mafi inganci wannan magana din ba magana bace tabbatacciya zuwa ga Imam al-Ash'ari, domin duka nusak na ita al-Ibana an usul diyana babu wata nuska da ta zo da magana da take da alaka da haka. Bal shi yasa ma yake cewa wai wannan nuska din ta zo ne a Darul Ansar. Mun gane ko? Wannan nuska din yake cewa al-Ibana an usul diyana al-muhaqqaqu ala arba'i nusakh qatiyya, wato wacce aka yi ta haƙiƙinta a bisa nuska guda huɗu, rubutattun nuska guda huɗu. To da sai ya magana nuska ɗin, ko ya magana ina nuskar take, wace nuska ce, nuskar ina ce da ina ce da ina ce, domin ya hutasar da mene, ya hutasar da mutane bincike akan wannan nuska ɗin, ko watakila za a iya samun ƙari a cikin abin da yake wajen nusak ɗin da suke wajen sauran malamai. Balle ma wajen masu tantancewa da wajen masu tabbatarwa sun ta ƙoƙari wajen kaiwa zuwa ga nusak ɗin al'ibana an usulul diyana. Bal akwai wasu nusak ɗin ma an same su ne a cikin wasu littattafan magabata na ƙwarai, kamar Ibnu Asakir ya haka wani sashi na al'ibana an usulul diyana, kamar Imamu Zahabi ma ya kafa dalili da shi a cikin al'ulu li Ali al-Ghaffar, ya kafa dalili da Imam al-Ash'ari musamman a ban ababi da ya shafi al-istiwa'i, mas'alar da ta shafi al-istiwa'i, ya hakaito abin da shi Imam al-Ash'ari ya yi magana akai. Kun ga kenan anan zamu iya cewa Imam al-Ash'ari yana daga cikin, Imam al-Zahabi yana daga cikin marawaita al-Ibana an usul diyana, musamman akan babin abin da ya shafi, babin abin da mas'alar da ta shafi al-istiwa, wato daidaiton Allah subhanahu wataala kan al'arshi. A dai take ce yan uwa, wannan magana tasa ko da ya hakaito magana ce wacce ba ta da menene, magana ce wacce ba ta ma da tushe, kuma magana ce mai cin karo da juna idan ka yi la'akari da ita. Domin farkonta ita ce wa annan Allah stawa ala arshi, lalle Allah subhanahu wata'ala ya daidaita kan al'arshinsa ala wajhi alladhi qalahu, a fuskar da ya faɗa. To fuskar da ya faɗa ita ce fuskar da Ahlus sunna wal jama'a suke faɗa, ar-rahmanu ala al-arshi stawa, Allah mai rahama ya daidaita kan al'arshinsa. Ahlus sunna wal jama'a ba sa ƙara komai akan haka, sai dai ma su ce ya daidaita daidaiton da ya baro kansa saninsa irinsa yanayinsa, daidaiton da ya cancance shi, haka suke cewa. To kaga wannan ita ce maganar, ita ce ma'anar ala wajhi alladhi qalahu, a fuskar da ya faɗa cewa ar-rahmanu alal arshi stawa. Domin dai maganar alistiwa wannan shahararriya ce, kalmar alistiwa shahararriya ce ma'anarta a yaren Larabci. Shi yasa bawan Allah da ya zo wajen Imam Malik ya ce masa Allah subhanahu wataala ya ce ya daidaita kan al'arshi, to ya ce ya istiwa'in yake, kafal istiwa, sai ya ce alistiwa'u ma'lum, wato daidaiton sananne ne, kalmar da ma'anarta sananniya ce, domin a wajen ma'abota suna da haɗin kai a babin wato kafa dalili A babin kafa dalili suna zuwa ga asalin ma'ana, wato suna zuwa ga ma'anar da lafazi yake kunshe da ita ne ta farko. Ma'anar da wato lafazi yake kunshe da ita ta farko kai tsaye suke zuwa gare ta, musamman a babi na aqida. Ba sa tawilin magana zuwa ga wata ma'ana ta gaba sai inda dalilin tawili. Dalilin kuma dole ya zama ingantaccen dalili. Ba ma kun gama kenan ma sun wuce matakin su yi tawilin magana da ra'ayi. To saboda haka ƴan uwa, lalle wannan magana bata ci karo ma da abin da Ahlus sunna wal jama'a suke kai ba. Wal ma'ana allazi aradahu, da ma'anar da Allah subhanahu wata'ala ya nufata. Wa ya san ma'anar da Allah subhanahu wata'ala ya ma'anar da Allah subhanahu wata'ala ya nufata ita ce ma'anar da ya bayanin ta cikin Alqur'ani: Ar-Rahmanu 'alal arshi istawa. Allah mai rahama a bisa al'arshi ya daidaita. Iya abin da Allah subhanahu wata'ala ya so mu sani kenan. Iya abin da Allah subhanahu wata'ala ya nufata mu sani kenan. Kun gani? To saboda haka maganar cewa ba maganar tabbata ko maganar al'intikal, maganar hulul, duk waɗannan kalmomi ne ma sabin kalmomi wanda ma wato suke nesa ga barin kalmomin magabata na ƙwarai. Domin idan ka ɗauki kalma ta al'intikal, wato su wannan sun kawo wannan lafazin domin menene? Domin su rushe maganar alistiwa. Wannan bayani insha Allah a gaba zai zo a gurguje. Sannan daga cikin abin da yake nuna magana tasa magana ce, maganar ba daga wajensa take ba, magana ce wacce take da cin karo da juna. A ƙarshe ce wa huwa fawqa al-arshi wa fawqa kulli shay. Allah subhanahu wataala yana kan al'arshin sa kuma yana sama da komai. Kuma kun ga Allah subhanahu wataala dama akan da Allah subhanahu wataala ar-rahmanu 'alal arshi istawa, ai Allah subhanahu wataala ya daidaita kan al'arshin sa. Lallai daidaiton da ya cancance shi ne, kuma al'arshin sa yana sama da komai. Saboda haka yan uwa, Imam al-Ash'ari, malamai da dama sun kafa dalili da shi wajen daidaiton Allah subhanahu wataala akan al'arshinsa. Sun kafa hujja da shi wajen bayanin tafarkin magabata na ƙwarai da aƙidar magabata na ƙwarai dangane da daidaiton Allah subhanahu wataala akan al'arshinsa. Kamar al-Hafiz az-Zahabi a cikin al-Hulul Ali al-Ghaffar yake cewa qala al-Ash'ari fi kitab al-Ibana fi usul ad-diyana. Wato Imam al-Ash'ari ya faɗa cikin al-Ibana fi usul ad-diyana, wato lahu, wato nasa kenan, fi babul istiwa, a babul istiwa yake cewa fa in qala qa'ilun ma taquluna fil istiwa, idan mai faɗi ya ce me za ku ce dangane da daidaiton Allah kan al'arshi, kila sai a ce masa naqulu, muna cewa inna Allaha mustawiyun ala arshihi, inna Allaha mustawin ala arshihi, lalle Allah madaidaici ne akan al'arshinsa, kama qala, kamar yadda ya ce ar-rahmanu ala al'arshi istawa, Allah mai rahama ya daidaita akan al'arshinsa. Kun ga a nan wajen Imam al-Ash'ari, Imam al-Zahabi ya kafa menene, ya kafa dalili da Imam al-Ash'ari wajen daidaiton Allah subhanahu wataala akan al'arshi, ko ya hakaito mana aqidar Imam al-Ash'ari dangane da abin da ya shafi wato daidaiton Allah akan al'arshi, ko ma aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a a game dangane da daidaiton Allah subhanahu wataala wato akan al'arshi. Haka Imam Ibn al-Qayyim a cikin Kafiyatu Shafiya fil Intisar lil Firqatin Najiya, wato Nuniyatu Ibn al-Qayyim kenan, ya kafa dalili da Imam al-Ash'ari a cikin nuniyarsa, har ma yake cewa waɗanda suke kafa, wato shi Imam al-Ash'ari ya ce tafsirin al-istiwa, tafsirin istiwa'i da istaula, wannan yana daga cikin buhutan, yana daga cikin ƙage ga Allah subhanahu wa ta'ala. Domin huwa qawlu ahli al-i'tizal wa qawlu atba'in li jahm wa huwa dhu butlani. Huwa qawlu ahli al-i'tizal wa qawlu atba'in li jahm wa huwa dhu butlani. Domin wannan magana ce ta mu'tazilawa, magana ce ta mabiya Jaham dan Safwan, shi kuma ma'abocin barna ne, ma'abocin bid'a ne da son zuciya, ma'abocin zindikanci ne. Saboda haka kaga Imam Ibn al-Qayyim ya kafa dalili da shi a wannan gurbi din. Kamar yadda har ilau Imam Ibn al-Qayyim din ya ƙara kafa dalili da shi Kamar yadda kuma ya hakaito ijma'i daga Ibn Abdul Barri, kamar yadda ya ce wa haka Ibn Abdul Barri fi tamhidihi wa kitab al-istizkari ghairu jabani ijma'u ahli al-ilmi anna Allah fawqa al-arshi bil idahi wal burhan. Yake cewa hakika Ibn Abdul Barr ya hakaito ijma'i, ya hakaito a cikin tamhid nasa, at-tamhid ɗinsa da al-istizkar, duk littattafai guda biyu da ya kan Muwatta ta Imam Malik. Yace shi Imam ɗin nan, Imam Ibn Abdul Barr ba rago ba ne, domin me ya hakaito ijma'in ma'abota ilimi na cewa Allah subhanahu wata'ala yana kan ya daidaita kan al'arshinsa, ya hakaito haka a fayyace da dalilai. Wa ata hunaka bima shafa ahlul huda, bima shafa ahlul huda, lakinnahu maradun ala al-umyani. Ya zo kuma a wancan gurbin kuma ya zo da abin da mai ya warkar da ma'abota shari'a, sai dai da yake wato wancan matsala ta cewa Allah yana ko ina, ko matsala ta aqida, rashin lafiya ce wacce take wajen wanda ya samu kansa a cikin hali na makanta. Ya ci gaba da cewa wa kaza Aliyu al-Ash'ari fa innahu fi kutubihi qad jaa bit-tibyani. Haka Ali al-Ash'ari, yana nufin Ali ibn Isma'il al-Ash'ari, Abu al-Hasan al-Ash'ari kenan, shi ma ya zo a cikin shi ma a cikin littattafansa ya zo da duk wani bayani min mujizin wa ibanatin wa maqalatin, kamar wato a cikin littafinsa na takaitaccen littafinsa dai, da kuma ibana da maqala, yana nufin ibana nan ibanatu al-ibana an usul diyana, haka kuma maqala na maqalatul islamiyyin wa ikhtilaf al-musallin, littafi da ya akan al-firaq, duk ya zo da bayani na Ahlus sunna wal jama'a akan menene, akan cewa Allah subhanahu wata'ala madaidaici ne akan al'arshi. Wa ata bi taqrir istiwa'ir rabbi fawqa al-arshi bil idahi wal burhani. Ya zo da tabbatar da daidaiton, ya zo da tabbacin daidaiton Ubangiji akan al'arshi da fayyataccen bayani da hujjoji. Gani, saboda haka duk wanda ya koma zuwa ga wannan zai ga cewa lalle Allah subhanahu wataala, Imam al-Ash'ari ya tabbatar da cewa Allah subhanahu wataala madaidaici ne akan al'arshinsa. Allah subhanahu wataala madaidaici ne akan al'arshinsa, daidaiton da wato ya cancance shi, daidaiton da ya barwa kansa saninsa wato irinsa. Magana ta ƙarshe, ba laifi mu dan karanto wasu dalilai da Imam al-Ash'ari ya kawo a cikin littafinsa na al-Ibana an usul diyana, wato muqaddimar na wato wacce Fadilatu Sheikh Hamad bin Muhammad al-Ansari wato ya yi wa takadimi. Hamad al-Ansari sun zo ne a cikin wannan muqaddima tasa, Allah subhanahu wataala ya ji kansa, Allah masa rahama. Imam al-Ash'ari yake cewa al-babu sabi', babi na bakwai, dhikrul istiwa'i 'ala al-arsh, wato ambaton daidaito akan al'arshi. Yace in qala qa'ilun ma taquluna fil istiwa, idan mai faɗi ya ce me za ku ce dangane da istiwa'i. Kun ga wannan maganar ta dace da maganar da Imam Az-Zahabi ya kawo a cikin Al-Ulu li Ali Ghaffar. Kun ga kenan a cikin wannan mun ƙara samun wato mun samu ƙwarin hujja na cewa lallai littafin nan samamme ne tun lokacin su Imam Az-Zahabi. Littafin nan samamme ne a wajen malamai ma'abota sunna, tubarsa tabbatacciya ce, sunnarsa ingantacciya ce, ya baranta ga barin duk abin da ake jingina masa na tawili dangane da sifofin Allah madaukakin sarki da ayyuka na Allah subhanahu wataala da kuma sunayensa mafiya kyawu. Fa in qala qa'ilun ma taquluna fil istiwa, idan mai faɗi ya ce me za ku ce dangane da listiwa, ko mai tambaya ya ce me za ku ce dangane da listiwa, qila lahu, sai a ce masa naqul, muna cewa inna Allah azza wa jalla yastawi ala arshihi, lalle Allah subhanahu wata'ala yana daidaita ko madaidaici ne akan al'arshinsa, kama qal, kamar yadda ya ce. Mun gane ko, yaliqu bihi min ghairi tul istiqrar, wato wannan daidaiton wanda ya cancanci Ubangiji subhanahu wata'ala ba tare da zurfafawa wajen binciken ya yanayin daidaiton yake ba. Kama qal ar-rahmanu ala al-arshi istawa, Allah mai rahma madaidaici ne akan al'arshinsa. وقد قال عز وجل، وقد قال الله عز وجل، حقيقة الله مبواye da ɗaukaka ya ce ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib, kyakkyawan zance ko da daɗin zance zuwa gare shi yake hawa. Kenan shi madaidaici akan al'arshi, gare shi daɗaɗan zance da ayyuka na gari suke hawa.
Sannan wa qala, ya ce bal rafa'ahu Allah ilai, iyaka Allah subhanahu wataala ya ɗaga shi ne zuwa gare shi, wato ya ɗaga Annabi Isa zuwa gare shi. Kaga ɗaga shi zuwa gare shi, ai ɗaga Annabi Isa zuwa ga Allah subhanahu wataala madaidaici akan al'arshi. Wa qala hikayatan an Fir'aun, Allah ya faɗa yana mai hikaya dangane da Fir'aun. Fir'aun yake cewa ya Haman ibn li Sarhan la'alli ablughu al-asbab, ya kai Haman, ka gina min wani bene, wani ko wani dogon gini, wani bene haka ko wani dogon gini haka da zan wadda watakila ni zan iya kaiwa zuwa ga ƙofofi asbabas samawati fa attali ila ilahi Musa wa inni la'adhunnuhu kadhiba. Wato watakila ko zan kai zuwa ga ƙofofi na sama, sai na leƙa zuwa ga ubangijin Musa, na leƙa ubangijin Musa, domin ni yanzu ina da zato ko kuma ina da yaƙinin cewa shi makaryaci ne. Kun ga nan fakadzaba Fir'aunu nabiyallahi Musa alayhi salam fi qawlihi anna Allah azza wa jalla fawqa samawat. Wato sai Fir'auna ya ƙaryata annabin Allah Musa dangane da faɗin Musan alaihi salam cewa Ubangiji yana saman sammai. Kun ga kenan aqidar annabawan Allah ce ma cewa Allah subhanahu wata'ala madaidaici ne akan al'arshinsa. Saboda haka malam ya kawo dalilai da yawa waɗanda suke tabbatar da cewa lalle Allah subhanahu wata'ala madaidaici ne akan al'arshinsa. Ko waɗannan dalilan muka takaita da su, to lallai sun kai su nuna mana da cewa lallai Abul Hasan al-Ash'ari tunan yayi martani ga madatai na cewa madatai da yake ƙoƙarin ya tabbatar da ya kore daidai, ya tabbatar da aqida ta Ahlus Sunna wal Jama'a wanda Abul Hasan al-Ash'ari ya tabbatar da cikin al-Ibana na daidaiton Allah subhanahu wataala, daidaiton da ya cancance shi wato akan al'arshin sa. Saboda haka 'yan uwa za su iya komawa zuwa ga wannan littafi, insha Allah za su samu cikakken bayanai, cikakkun bayanai da yadda shi Abul Hasan al-Ash'ari ya kawo dalilai kala-kala. Bal ma kuma wannan aqida ta daidaiton Allah subhanahu wataala kan al'arshi, babu wani malami da yayi bayani dangane da aqidarsa ko aqida ta Ahlus Sunna wal Jama'a da bai tabbatar da wannan aqida ba. Imam Harb bin Isma'il al-Kirmani, kamar yadda ya kawo a cikin Ijma'u Salaf fil I'tiqad, wato ijma'in magabata na ƙwarai dangane da abin da ya shafi aqida, ya hakaito haka cewa ijma'i ne na magabata na ƙwarai. Aqidar da shi Ijma'u Salaf a cikin sa da ya kawo cewa duk abin da ya zo cikin wannan littafin ijma'i ne na magabata na ƙwarai. Duk wanda ya saba wannan ijma'i ko ya saba abin da ya zo a ciki, to wannan ba ɗaukar sa daga cikin ma'abuta sunna, ba a ƙirga shi daga ma'abota sunna, bal ana ɗaukansa daga cikin 'yan bida'a wanda ya cancanta a nisance su, wanda ya cancanta a yi tsoratarwa gabaninsu, wanda ya cancanta a ladabtar da su. Kun ga kenan a wannan gurbin ma ire-iren maɗatai su ne wanda suka cancanci a ladabtar da su, domin abin da suka zo da shi bid'a suka zo da shi gagaruma, bid'a suka zo da ita gagaruma, bal ma bid'ar da malamai da dama suke, malamai daga cikin magabata suke ganin cewa tana fitar da ma'abocinta daga cikin musulunci, musamman idan ta kai shi zuwa ga me, zuwa ga aqidar da su suke tsoron a kore ta da tabbatar da wannan aqida ta ma'abota sunna da haɗin kai, wato aqida ta hululi, aqida ta wahdatul wujud, wanda dama ita ce ba sa so a rushe ta, wato ɗayan taka samuwa, wahdatul wujud, ɗayan taka samuwa, wato samuwa gaba ɗayan ta babu bambanci tsakanin mahalicci da wanda aka halitta. Babu, in dai saman mene to mabubbugar samuwa guda ɗaya ce, ba ta da bambanci. Saboda haka su a wajensu idan suka ce Allah yana ko ina, to suna nufin ai tun da kai kana ko ina, ana samun kowace halitta a ko ina, to mahalicin wani halittar shi ma ya cancanta ya zama yana ko ina, domin babu bambanci tsakanin mahalicin da wanda ya halitta ɗin. To kun ga wannan aƙida ɗin duk suke menene suke tsoron a rushe ta, ko aƙida ta hululi, wato narkewar wata halitta a cikin wata halitta, ko narkewar Ubangiji a cikin halittunsa. Kun ga duk wannan muggan aƙidu ne wanda suke kaiwa zuwa wajen musulunci, wanda samammun aƙidu ne a cikin aƙidun sufaye a game da kuma wato ɗariƙar Tijjaniya a keɓe. To saboda haka wannan aƙidar ce suke ƙoƙarin su tabbatar da ita ƙarfi da yaji, kuma sun rasa wace hanya za su bi, to bari su rushe Aƙida ta daidaiton Allah subhanahu wata'ala akan al'arshi da barrantarsa gabarin cikin bayinsa, domin su tabbatar da waɗannan munanan aƙidu wadda watakila suke fatan su ma zuwa gaba aƙida ta wahdatul wujud ko aƙida ta hululi, ko watakila su ma wata rana za su kai matakin da za a mu'amalance su da ita. Wannan kusan ita ce, wannan kusan shine wato burinsu da fatansu. To Ahlus sunna wal jama'a da suke la'akari da suka lura da haka, to sai suke ƙoƙari su ga sun tabbatar da wannan aƙida, dan saboda suke ƙoƙari su ga sun suke ba da wannan aƙida ta daidaiton Allah akan al'arshinsa, daidaiton da ya cancance shi, saboda muhimmancin haka da kuma abin da sakaci ga hakan zai iya kaiwa na dasa wasu mugan aƙidu na kaɗai ta samuwa da kuma narkewar wata halitta, narkewar Ubangiji a cikin bayinsa. Kun ga kenan wanda yake nuna cin yana nuni akan wani abu, yana nuni akan hikima ta ma'abota suna da haɗin kai. Wannan kuma gaba ɗayansa martani ne zuwa ga su ma ma'abota ra'ayi da san zuciya daga cikin waɗanda suke danganta kansu zuwa ga sunna, da cewa an damu da maganar Allah yana kan al'arshi, Allah yana kan al'arshi, ya daidaita kan al'arshi, wannan magana ce da ya kamata an wuce ta. To su da yake sun jahilci aqida, bal ma aqida ba damuwar su bace, ba su san me yake ƙarƙashin tabbatar da haka ba, san mecece hikimar ma'abota sunna wajen dagewa wajen tabbatar da wannan aqida ba, ko ba san mecece hikimar yan bid'a da san zuciya wajen me wajen rushe wannan aqida ba. Da masu a wajen za ya kamata a ce an wuce wannan kantin tsawon lokaci, ya kamata a ɗauko mana wani batu na daban, sabon batu da yake motsi a duniya. Su a wajensu ire-iren waɗannan mutanen, musamman daga cikin ikhwaniyawa da sururiyun, su gwanda ka ɗauko musu, gwanda ka zo kana fashin baki akan jaridun Gabas ta Tsakiya a yanzu dangane da abin da ya shafi fitinar da take Sudan, ko kuma fashin baki dangane da jaridun yankin Asiya dangane da abin da yake faruwa, wato ko ya faru na yaƙin Rasha da Ukraine. To wannan su ya fi muhimmanci a wajensu akan wai ka zo kana magana, kana ƙoƙarin ka tabbatar da aqida ta musulunci, aqida ta Allah, aqidar da littafin Allah ya tabbatar, aqidar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da ita, aqidar da magabata na ƙwarai suka rayu akan ta, suka rasu akan ta, aqidar wanda suke bin tafarkin na wanda suka gabace su da kyautatawa. Saboda haka yan uwa, lalle waɗannan mutanen mutane ne wanda suka cancanci wato a dinka yi musu martani dangane da abin da, domin duk lokacin da fitina yana daga cikin ƙa'ida ta ma'abuta suna da haɗin kai da kuma wato kaiwa makura ta fuskar wato kaiwa makurarsu ta fuskar hikima dangane da kira zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, wato shine duk lokacin da suka ga ɗan bida da san zuciya yana motsi, gwargwadon ƙaruwar motsinsa shine gwargwadon ƙaruwar raddi gare shi, dan saboda sun san gwargwadon motsinsa shine gwargwadon yadda mutane za su ƙara fitina da shi. Saboda kenan kun ga, saboda haka kenan a irin wannan yanayi yi masa martani da bankaɗe halinsa ya fi menene, ya fi yake ƙara zama wajibi akan waɗanda wato waɗanda za su iya wannan aiki din. Saboda haka yan uwa, wannan shine kusan ƙarshen wannan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ganar da shi gaskiya da sauran ire-irensa da suke ɗora akan wannan mummunar aƙida. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu daman binta, nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu daman guje mata. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك اللهم وأتوب إليك. والله تعالى أعلم.